Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji cewa
Ministan harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce bai kamata fararen hula Falistinawa su sha wahala ba saboda laifin Hamas, yayin da ake ci gaba da rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas.
We are here at what is an extremely difficult
Muna wani yanayi na matsatsi a wannan yanki tun bayan mummunan harin kisan gilla da Hamas ta kai. Mun zo nan ne da manufofi huɗu. Na farko, mu nuna cewa Amurka na goyon bayan Isra'ila. Na biyu, mu hana yaduwar rikicin. Na uku, mu samar da hanyar da za a sako waɗanda aka yi garkuwa da su, ciki har da Amurkawa.
A wani ɓangaren kuma za ku ji cewa
Shugaban jam'iyyar adawar ƙasar Poland Donald Tusk ya yi shelar cewa ƙasar ta shiga wani sabon zamani bayan da aka ga alamar cewa jam'iyyar adawa ta samu ƙuri'un da ake buƙata don wato a zaɓen da aka gudanar a ranar Lahadi don kawar da jam'iyya mai ci. Jam'iyyar mai suna Law and Justice ta yi wato ta yi ta gardama da ƙawayenta, sannan ta fuskanci zarge-zargen sukurkucewa duk wato sukurkucewar doka da oda a lamarinta na cikin gida a tsawon shekaru 8 inda ta kwashe tana mulki a ƙasar.
Zalika za ku ji cewa
A Najeriya, jama'a na ci gaba da korafi kan halin kuncin rayuwa da suka shiga tun bayan da gwamnatin tarayya ta cire tallafin mai, duk kuwa da cewa hukumomin ƙasar sun ɗauki wasu matakai don rage raɗaɗin cire man fetur ɗin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi a watan Mayu.
Da za ku ƙara da jin cewa
Harkokin cinikayya tsakanin ƙasashen kudancin Asiya ya ninninka. China ta zuba biliyoyi wajen taimakawa a fannonin gina layin dogo, tashoshin jirgin sama da tashoshin jirgin ruwa da sauran kayan more rayuwa. Sai dai buƙatar faɗaɗa dangantakar na kuma zuwa da wasu ƙalubalolin da ba a so, a cewar masu lura da al'amura.
Jama'a, sai ku biyo mu sannu a hankali domin samun cikakken rahoton namu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Ga labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce bai kamata fararen hula Falistinawa su sha wahala ba saboda laifin Hamas, yayin da ake ci gaba da rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Blinken ya bayyana hakan ne a filin tashin jiragen soji da ke ƙasar Masar a ziyarar diplomasiyya da yake yi a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da zumar kaucewa yaduwar rikicin na Isra'ila da Hamas a yankin.
We are here at what is an extremely difficult
Muna wani yanayi na matsatsi a wannan yanki tun bayan mummunan harin kisan gilla da Hamas ta kai. Mun zo nan ne da manufofi huɗu. Na farko, mu nuna cewa Amurka na goyon bayan Isra'ila. Na biyu, mu hana yaduwar rikicin. Na uku, mu samar da hanyar da za a sako waɗanda aka yi garkuwa da su, ciki har da Amurkawa. Sannan mu samar da mafita don sauƙaƙa mummunan yanayi da al'ummar Gaza ke ciki. Kamar yadda muka saba faɗa, Amurka za ta ci gaba da goyon bayan Isra'ila a yau da gobe da yaushe.
We will stand with it today, tomorrow, and every day.
A ganawar da suka yi da Blinken yayin ziyarar tasa, shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce hare-haren ramuwar gayya da Isra'ila take kaiwa Gaza sun wuce wanda mayaƙan Hamas suka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba. Wata sanarwa da wato ofishin shugaba El Sisi ya fitar a ranar Lahadi ta ce Masar ba ta amince da duk wani shiri na tilastawa Falistinawa su fice daga yankinsu ba, saboda yadda lamarin zai iya shafar sauran ƙasashen yankin, musamman ma tsaron ƙasar Masar. A jiya Lahadi, sakataren harkokin wajen Amurka Blinken ya ce za a sake buɗe kan iyakar Gaza da ke ƙarƙashin ikon Masar, sannan kuma Amurka za ta yi aiki tare da ƙasar Masar, Isra'ila da Majalisar Ɗinkin Duniya domin tabbatar da samun taimakon tabbatar da hakan. Ɗaruruwan tantan ɗin kayayyakin agaji daga ƙasashe daban-daban ne ke jibge a yankin ruwan Sinai da ke ƙasar Masar na tsawon kwanaki, yayin da ake dakon cimma yarjejeniyar da za ta ba da damar kai wa mabukata kayayyaki a Gaza, sannan kuma a samu damar fitar da waɗansu 'yan ƙasashen waje daga Rafa. Masar ta ce ta daɗa ƙaimi wajen ganin ta inganta mu'amalar diflomasiyya da zumar cimma nasarar wannan manufa. Misira ta ba da taimakon agaji ga al'ummar Gaza, sannan za a sake rufe wato buɗe Rafa, abin da Blinken ya sanar kenan ma manema labarai a birnin Alkahira bayan lamarin da ya bayyana da tattaunawa mai ma'ana ga shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah el-Sisi.
Shugaban jam'iyyar adawar ƙasar Poland Donald Tusk ya yi shelar cewa ƙasar ta shiga wani sabon zamani bayan da aka ga alamar cewa jam'iyyar adawa ta samu ƙuri'un da ake buƙata don wato a zaɓen da aka gudanar a ranar Lahadi don kawar da jam'iyya mai ci. Jam'iyyar mai suna Law and Justice ta yi wato ta yi ta gardama da ƙawayenta, sannan ta fuskanci zarge-zargen sukurkucewa duk wato sukurkucewar doka da oda a lamarinta na cikin gida a tsawon shekaru 8 ɗin da ta kwashe tana mulki a ƙasar. Lamarin da ya auku shine an wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a fiye da yadda aka saba a baya, wanda ya sa aka kaɗa ƙuri'a da ya wato da ya dama fiye da yadda aka ya kasance sa'ad da ƙasar ta yi waje wato ta yi waje da hukumomin 'yan gurguzu a shekarar 1989. Idan sakamakon da ake hasashe bisa ga ƙuri'un jin ra'ayin waɗansu wato waɗanda suka kaɗa ƙuri'a ya tabbata, to jam'iyyar Law and Justice ta yi nasara, amma ta kuma faɗi. Jam'iyyar ta samu ƙuri'u fiye da kowace jam'iyya, amma ƙuri'un ba su kai yadda za a iya kafa gwamnati har ta zartar da dokoki a majalisar ƙasa ba.
A Najeriya, jama'a na ci gaba da korafi kan halin kuncin rayuwa da suka shiga tun bayan da gwamnatin tarayya ta cire tallafin mai, duk kuwa da cewa hukumomin ƙasar sun ɗauki wasu matakai don rage raɗaɗin cire man fetur ɗin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi a watan Mayu. Wakilinmu Babangida Jibril ya duba mana girman matsalar a jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya.
Har yanzu dai batun janye tallafin man fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi bayan da ta hau kan karagar mulki da kuma matsalar ƙarancin wutar lantarki na ci gaba da haifar da koma baya ga harkokin kasuwanci da na tattalin arziki, musamman ma dai a cibiyar kasuwancin Najeriya, wato birnin Lagos. A hirar da na yi da wasu mazauna birnin Lagos, sun bayyana rashin jin daɗin su kan yadda cire tallafin man fetur a Najeriya ya mai da harkokinsu baya, kamar da yadda Malam Husaini, wani mai sana'ar karɓa da kuma kai sako, yake shaida mani.
Gaskiya da ina amfani da man 3,000. In na sai man 3,000, akalla ina da lita wajen bakwai ko takwas kamun ma a wannan ƙara na ba. Amma da can man 3,000 ma ina iya kwana 2 ina aiki da shi. Amma yanzu tafiyar da bai wuce in sha man 3,000 ba ko 2,500, yanzu sai na sha man 5,000 kan nan in yi ta. Kuma su kwastomomin wasu ba su la'akari da an ƙara kuɗin man, sai su ce idan sun sa mu kuɗi da yawa, kwastomomi za su guje su saboda kuɗin kaiwa yayi yawa. So don haka wannan tsada mai babu wani wanda bata shafa ba, saboda mu kanmu da masu mashinan, wasu in aikin bai kai yadda suke so ba, kuɗin ba a biya su ba daidai, ba sa zuwa, domin zai ka sha man 2,000 ka je ka kai saƙon 3,000, kuma ka dawo man ya ƙare. Tsadan man ya sa aikin namu ma ya ragu.
Shi ma ɓangaren sa, Malam Mikael Shagarda, wani mai sana'ar ɗinki a birnin na Lagos, ya bayyana rashin jin daɗin sa yadda a kwanan nan ake ci gaba da samun yawaitar ɗauke wutar lantarki, lamarin da kuma ya ce yana shafar harkokinsu na kasuwanci.
Ka san kamar yadda ka sani, ɗan Najeriya yanzu sayan man fetur a wurin shi ya zama tashin hankali, musamman mu masu ƙananan sana'u na hannu. Zaka je ka sayi lita kusan ₦600. To kaga da yake ana ɗan samun wutan kwanakin baya da suka ɗan gabata, abin ya ɗan sassauta mana yanayin tattalin arzikinmu. Yanzu haka zaka gama muna amfani da kekuna ne wanda ba sa amfani da lantarki, da Bature ke ce da shi manual. Da yan Najeriya dama muna cikin wani yanayi.
To sai dai kuma a yayin da gwamnatin Najeriya ta dage cewa cire tallafin man fetur ɗin shine a ala ga 'yan Najeriya, su ma wasu masana tattalin arzikin Najeriya na goyon bayan wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka, kamar da Dr. Dauda Muhammad Kwantagora ya shaida mini a wani hira da na yi da shi a can baya.
Wannan tallafin kuɗin mai da ita wannan sabon gwamnatin ta janye abu ne wanda ya daɗe yana ma tattalin arzikin Najeriya tarnaki. Idan ka lura, shi a farashin man fetur ba farashi ba ne da yake tsayayye a ƙasashe na duniya. Kuma ita Najeriya, saboda lalacewan matatunta, ka gani tana da ɗanyen mai. In ta sai da ɗanyen mai ɗin, sai ta shigo da man da za ta yi amfani da shi. Kuma in ka lura, shi wannan kuɗin mai ɗin da ake sha na famfon bututu da ake zuba motoci ya daɗe yana kan ƙaramin farashi.
Yanzu dai abin jira a gani shine matakin da gwamnatin Najeriya za ta ɗauka na inganta samar da man fetur akan farashi da 'yan Najeriya za su iya saye ba tare da kace na ce ba.
Tun bayan da China ta kaddamar da shirin bunƙasa gine-ginen hanyoyin sauran madafun ci gaba da ake wato da ake wa lakabi da Belt and Road Initiative shekaru 10 da suka gabata, harkokin cinikayya tsakanin ƙasashen kudancin Asiya ya ninninka.
China ta zuba biliyoyi wajen taimakawa a fannonin gina layin dogo, tashoshin jirgin sama da tashoshin jirgin ruwa da sauran kayan more rayuwa. Sai dai buƙatar faɗaɗa dangantakar na kuma zuwa da wasu ƙalubalolin da ba a so, a cewar masu lura da al'amura. Daga cikin abubuwan da ke kawo mata damuwa akwai karuwar basussuka, yadda ayyukan suke yi da wa muhallin illa, da kuma ta'azzarar aikata manyan laifuka, a cewar wani mai sharhi a yankin a wata hira da Muryar Amurka ta yi da shi. Bisa ƙungiyar da cibiyar ta ke Birtaniya, International Institute for Strategic Studies, tsakanin shekarar 2013 da 2021 a kudancin Asiya ne aka kaddamar da shirin na Belt and Road Project 131, mafi girman shiri da aka kaddamar, galibinsu suna yankin Asiya na Pacific. A ƙarshe, shugabannin gwamnatin sojin Myanmar sun gana da ƙungiyoyin ƙabilu 'yan tawaye a jiya Lahadi domin murnar zagayowar alkawarin tsagaita wuta. Sai dai kuma uku daga cikin ƙungiyoyin da ke alawadai da gwamnatin sojin mai ci sun ƙaurace. Taron da aka yi a babban birnin ƙasar Naypyidaw shine irinsa na farko da aka taɓa yi, wato da aka taɓa yi tsakanin hukumomin gwamnati da shugabannin ƙabilu 'yan asali marasa rinjaye tun bayan da sojoji suka karɓe iko daga zababben gwamnatin Aung San Suu Kyi a watan Fabrairun 2021. Tabbatar da alkawarin tsagaita wuta da ƙungiyoyin 'yan kabilu da dama yana da matuƙar mahimmanci ga gwamnatin sojin, wanda tun bayan shekaru 2 da take fuskantar turjiyar masu bindiga daga ƙungiyoyin adawar tun bayan karɓe ikon gwamnati a 2021.
Gwamnatin jihar Plateau ta ƙara jaddada matsayarta ta tabbatar da adalci a tsakanin dukkan al'ummomin jihar wacce ke tsakiyar arewacin Najeriya da ta sha fama da rikice-rikice masu nasaba da addini da kabilanci a shekarun baya. Gwamna Caleb Mutfwang ne ya bayyana hakan yayin babban taron 'yan jihar ta Plateau mazauna Amurka da aka yi shekara-shekara wanda aka yi a ƙarshen makon nan. Murtala Faruk Sannan Yina ya halarci taron wanda aka yi a jihar Maryland, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A zahirance, mutane na kallon 'yan ƙasashen Afirka da suka gidandance a manyan ƙasashen Turai da Amurka a matsayin waɗanda suka manta da gida domin sun taka tudun mun tsira. Musamman la'akari da ɗimbin ƙalubalen tattalin arziki da tsaro da suka baro a ƙasashen nasu. To sai dai da yawa daga cikinsu, musamman 'yan Najeriya daga jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar ƙasar, sun ce sam ba za su taɓa mantawa da gida ba. A cewar Dr. Bath Shekong, shugaban ƙungiyar 'yan jihar Filato mazauna Amurka.
A gida ya dame mu, kaga kamar ni kowane lokaci ina zuwa gida. Ina ƙoƙari nan je gida kowane shekara because ina na cewa gida barka bar gida, gida barka, ba haka ba ne. Dukkan mu muna da kishin kasan mu. An mu ma ba mu koma ba, yaran mu fa gida gida ne, ko mun ki ko mun so.
'Yan asalin jihar ta Filato da dama ne suke zaune a nan Amurka, waɗanda kuma tuni suka kafa ƙungiyar tuntuɓa da taimakon juna har ma da gida. Akasarinsu dai masana ne kuma ƙwararru a fannoni daban-daban na ci gaba da kuma suke ayyuka iri daban-daban a nan Amurka. Dalili kenan da gwamnatin jihar su ta asali ta Filato ta ce akwai fa'idodi da dama da jama'ar jihar za su girba ta hanyar 'yan uwansu da ke ƙasashen waje. Barista Caleb Mutfwang shine gwamnan jihar ta Filato.
Manufar zuwan mu kenan, domin mu zo mu kammala shiri yadda za mu amfana da irin ilimi da ƙwarewa da suke da shi. Shi yasa ban aiki kowa ba, na zo da kaina, domin tun lokacin da muke neman zaɓe muka yi alkawali cewa idan muka ci zaɓe za mu kafa ofis na musamman domin a sada zumunci da mutanen Plateau da suke ƙasashen waje a duk duniya. Kuma da yardan Allah mun kafa wannan ofishi. Za mu ci gaba da ɗauka sunayensu da irin gwanintar da suke da shi, mu san yadda za mu yi mu ci morayar rayuwarsu a ƙasashen waje, su zo su taimaka mana domin mu bunkasa rayuwar mutanenmu.
To sai dai gabanin aiwatar da wannan shirin, shugaban ƙungiyar ta 'yan jihar Filato da ke Amurka ya ce suna tallafawa al'ummar da suka baro gida ta fannoni da dama.
Maganan makarantu, asibitoci, an san wa'insu lokaci da abubuwan da ke faruwa, crisis namu da muke samu a gida. So muna dan ƙoƙari mu gan yadda muna taimakon mutanen da kind of affected da crisis na gida ɗin.
Daya daga cikin manyan kalubalen da jihar Filato ke fuskanta shine na tashe-tashen hankula da ake alakantawa da addini da kabilanci a 'yan shekarun nan. A can gida kuma, sabuwar gwamnatin jihar ta Filato da ta soma aiki a watan Mayun da ya gabata Ta ce ta so mu samo bakin zaren warware matsalolin tashe-tashen hankula a jihar.
Na farko shi ne muka nuna wa duk mutane cewa gwamnatinmu ba za ta nuna bambanci ba, ko na addini ko na kabilanci. Muna son duka kowa mai ƙaunar jihar Plateau ya samu cikakken zama na ƙwarai a jihar Plateau. Bugu da ƙari, muna iyakacin ƙoƙarinmu domin mu magance masu tayar da na zaune tsaye, mu tabbatar da cewa duk kowane mazaunan Plateau ya bi ka'ida, domin duk inda ka samu rayuwa ba bin ka'ida za a samu tashi hankali. Za mu ci gaba kuma da bunkasa rayuwarmu, rayuwar matasa batsama, domin su samu abin yi da hankalinsu ba zai koma wurin tayar da na zaune tsaye ba.
A can baya dai, Filato jiha ce da a kullum take cike da baƙi 'yan ƙasashen waje, musamman Turawa, saboda kyakkyawan yanayi da zaman lafiya. To sai dai hakan ya kawa 'yan shekarun baya-bayan nan sakamakon tashe-tashen hankula da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Wannan shine babban abin da ya dami akasarin 'yan jihar da ke zaune a nan Amurka.
Cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.